Domin samun kwanciyar hankali da ingantattun rayuwa da kuma kyautata wa iyali ta hanyar samar musu da daɗan biredi, kamfanin Ibn Yahaya Bread, ɗaya tamka da dubu, ya shirya tsaf domin daɗaɗa muku rayukanku da faranta muku ta hanyar kyautata ma iyalanku. Kamfanin Ibn Yahaya Bread, ɗaya tamka da dubu.
Karfe 6 da minti 17 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye da shi da Muhammad Sani Gidan Dare. Muhammad Sani Gidan Dare, ga wasan da mutane suke ta jira, shine dambe da za a buga tsakanin Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda da shi da Bago Zayyanu. Me za ka iya gaya wa duniya kan wannan wasa?
Eh to jama'a, kamar kai magana, wanga dambe ne wanda magoya baya suka zo su ga yadda za ta kayawa tsakanin su, wanda Bahagon Zayyanu ya yi ma Alasan kisa huɗu a tarihin damben su.
Inda Alasan shi kuma masa kisa guda 12.
To Alasan, wato shi Bahagon Zayyana shine kan gaba, shi ya shiga gaban wato Alasan kenan. Bahagon Zayyana shine yake kan gaba. To wannan dambe ne wanda za a so a ga yadda za ta kama. A shi Bahagon Zayyana yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Silami ne, Silami yake wakilta. Shi kuma wato Alasan yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo. Wato Alasan shine wakilin hukumar.
Ai ba mu ɗauki komai ba.
Kai.
Wallahi ba mu ɗauki komai ba. Karfe 4:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jan wacce ke tare da ku kai tsaye nan yaso babban lamba. Gani ga Muhammad Sani Gidan Dare. Muhammad Sani, me za ka faɗa akan wannan wasa wanda za a fafata tsakanin Bago Zayyanu?
To jama'a, kamar da kai magana, wannan dambe ne wanda ake so a kalla. So kaga kisa huɗu, wato shi Bahagon Zayyanu, wato kisa huɗu Alasan yake biyan shi a wannan lokacin. A to wannan dambe ne wanda ake so a gani. Magoya bayan Gurumada da magoya bayan kudu da magoya bayan arewa suna so su ga yadda za wannan dambe zai kaya. Duk da yake wannan dambe na ƙananan hukumomi na, shi wato Bahagon Zayyanu yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Silami ne, shi kuma wato Alasan zai wakilci ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo. To wannan dambe ne wanda za a so a ga ta kayawa. Dambe ne wanda zai kwashi 'yan kallo kuma zai kayatar. Za mu so mu ga wanda za a yi wannan barin wato barci gumi a wannan lokacin.
To Muhammad Sani, za mu kewaya wajen gajewa mu gani. To Muhammad Sani Gidan Dare, ga mu zo ɓangaren Alasan Ogan Boye. Me za ka gaya al'umma kan wannan wasa da za a fafata a yammacin yau?
To dama Alasan Ogan Boye tun so da a jiya na zanta da shi, ya ce wannan damben ya zo ne do or die, saboda yana neman fansa kuma a ɓangaren wato arewa, kuma a ɓangaren a duk da yake kaga damben da aka yi shi ƙananan hukumomi ne, amma dai a ɓangaren da yake wakilta, zamu ce na ɓangaren arewa, shine jarumi gwarzo wanda ya rage musu, wanda ake da hope da shi. Duk da yake wannan lokacin yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo ne. To wannan dambe dambe ne wanda za mu so mu ga wanda za ta kaya. Dambe ne wanda Alasan yana biyar shi, yana biyar Bahagon Zayyano kisa huɗu. To kaga dambe ne wanda za a so a ga wanda za ta kaya. Wannan dambe dambe ne wanda 'yan kallo duka na duniya suna so su ga wanda za a yi wannan barji gumin, za su so su ga wanda za a yi wannan wato walan keluwa, za su ga wanda za a yi wannan bugun sakwara 'yan Lagos kamar da ka faɗa. To dambe ne.
Sani, wannan wasan nasu na ce a su guda 12 suka haɗu. A wasa an samu canjaras a wasa, an samu canjaras a wasa guda huɗu kenan, wanda shi da kansa ya samu nasara ya bige Bagon Zayyano sau biyu, inda Bagon Zayyano ya bige shi sau huɗu a wannan wasa.
Eh to a zan tare da ni shi a jiya, jama'a, kamar da ka faɗa, ya ce Bahagon Zayyano ya mishi kisa huɗu ba ko ɗaya. A wayancan uku ya ce lokacin yana koyon dambe ne, ba wannan lokacin da ya goge ba. Ya ce lokacin da ya goge ya zama ɗan dambe, Bahagon Zayyano ya zama ɗan dambe, kisa ɗaya ya yi mishi, wani shine wanda ya mishi a Kano. To wannan dambe dambe ne wanda za a so a gani. Kuma kaga ga Jiniyo Ramadan na wanda shine ya mai gurbin Ramadan Garba Ramadan. Haka ga wato Dogon Messi, ga abun inda, ga Bahago wato Dogon Maman, ga Sani Gidan Ɗan Kande wanda shine mai horar su a wannan ɓangaren. Kuma ga 'yan kallo a ko ina a su riga su halara na tsinkaye su Alhaji Nusa mai agogo da gilas, wanda shi ma yana a wannan wurin.
Oke, to jama'a, ga Alhaji Nusa mai gilas, wato wanda kai tsaye wanda kake kallon sa, wanda shi ma ya bayyana a wannan yanayi, ya zo kuma wannan waje wanda kuke iya ganin sa, gashi nan ya zo wannan waje namu wanda kuke ganin sa, gashi can. Eh, gaskiya ne. To jama'a, kai tsaye gashi nan da kuke ganin sa, wato Alhaji Nusa mai gilas Maresuwa, shi ma ya halarci wannan wasa wanda za a fafata wannan wasa a nan gaban su gaba ɗaya. To Muhammad Sani, idan ana wasa a tuna wata wasan, wato wannan da ya Ibn Haya ne factory, Ibn Haya wanda biredin sa ni kana da na ci biredin na sai da na ce to mota 10 na sara an yi Kano da shi. Me za ka ga wa duniya kamar?
Saboda ka idan ka zai da shi Kanawa suka ci, na san babu zama ɗara maka ya aure.
Gaskiya ne.
Wannan biredi wani biredi ne wanda baya kare azumi a wani kauli.
Gaskiya ne.
So kada ku bari a baku labari, kamfanin Ibn Yahya Factory Nigeria Limited su ne suke yin shi a nan jihar Sokoto. Kuma a ko ina kake, idan kana da buƙata, idan ka kira wato wannan kamfanin za a kai ma biredi. Biredi ne na musamman.
To Muhammad Sani, ga tallan mu na biyu shine Inusa mai agogo Maresuwa.
Nigeria Limited, wadda wannan duk wani abin da kake ji a duniya in dai agogo ne, ni dai ina cewa China ta zo kusa, dan agogon hannuna da kake ganin sa irin na yan gayu wacce bai dan dige digen nan, me zaka iya gaya masu sauraro?
Eh, to ka san agogon Alhaji Nusa mai da gilas shine idan kasa shi ke faɗa ma lokaci yayi, idan ma lokaci Eh, da minti daidai shine yake gaya ma cewa wato ƙarfe kaza.
Ce ƙarfe 4
To don haka masu ɗayan sayan ɗaiɗai ko sari, kada ku bari a baku labari, ku garzaya a wato shagon Alhaji Nusa mai agogo da gilas da ke a babbar kasuwar Sokoto domin sayan naku masu buƙatar ɗaiɗai ko sari.
Gaskiya. Da minti 22 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan SO babban lamba, inda dan ne za a fafata tsakanin Alasan Shagon Bago Shagon 'Yan Sanda da shi da Bagon Zayyanu, wanda wannan wasa haɗuwa ne da suka taɓa yi a duniya, wanda haɗuwa 12 daidai da riƙe mu dan ɗaukan mu, haɗuwa ce 12 tsakaninsu, wanda ake da kisa, wanda Alhassan Bago Shagon 'Yan Sanda yana wakiltar Silami, ƙaramar hukumar Sami. Abdullahi Chasu, Abdullahi Chasu mai kamfanin robobi da zanduwa da Samira, bakin tashar Na'ama, Birnin Magaji, saƙon ku da fata alkhairi ya shigo, ce Allah sa a sa lafiya tashi lafiya. Alhaji Baban Gida Saba a bari sai Bala Batiri, shugabannin leburori Birnin Magaji.
Ɗan kallo matsayinka da coach ba magana kuri ba ce, kana coaching kana wani
Tuna alƙali na tsakiya busa wannan fafatawa. Alhassan Bago Shagon 'Yan Sanda shi ne ke sanye da ɗamara ruwan ganye, Bago Zayyanu can ba mai kallo ɗamara yalo shin kuda koda wannan wasa na kwana ta 10. Alhaji Baban Gida an saba bari farmaki mai kyau. Bago Zayyanu, kowanne ya kai attack, attack mai kyau. Alasan Bago Zayyanu, Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda, wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo.
Ladies and gentlemen, ga dandalin tsakanin Bahagon Zayyana da shi da Alasa, tsakanin Gwaranyo Local Government da Silame Local Government.
Gwaranyo Local Government da Silame Local Government, ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo. Alasan yana diba inda zai farmaka, Bago Zayyani na diba inda zai farmaka. Wannan wasanni da ake yammacin yau a nan filin Giginya Memorial, wanda kowanne ya kai gwauron farmaki. Alhassan Bago Shagon 'Yan Sanda ya kafa ya tsare, wanda Bago Zayyanu salon dan masa shine dabban kariya, inda Alasan yake damban farmaki, farmaki mai kyau. Alasan, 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 Bago Zayyanu, Alasan, Alasan, Bago Zayyanu.
Arewa ta yi shi.
Alasan Bago Zayyanu ƙarfe Okan ɓoye kafa ya yi kafa mai kyau wanda ya kalli kafarsa.
Wannan dambe an saba shi.
Ya masu na wancan dan wasan Najeriya?
Ba a taɓa irin wannan ba. Shi na saƙon ka.
Abdullahi Shehu dan sandan, wato dan wasan Najeriya, shi ma ya halarci kallon wannan wasa.
Yana dibin local government ɗin.
Abdullahi Shehu.
Abokin Aminu Ahmad Musa.
Silame.
Kuma dan jihar Sokoto, wanda ya ce wannan wasa ya karanta. Alasan, Alasan, Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda.
Wallahi ƙarya ce.
Alasan Mani Shagon Garkocin da yana kallon wannan wasa, kamar yadda ɗan wasan Super Eagles Abdullahi Shehu, dan asalin garin nan, wanda shi ma ya bayyana ya zo wannan waje. Yanzu haka dan ƙwallo ne wanda ke bugawa sai masu gida Kano Pillars, shi ma ya samu nasara wanda ya zo wannan fagen wannan wasa.
Wallahi haɗari gari. Haɗari.
Alasan, Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda yana ririta lokacinsa, shi ma yana ririta lokacinsa, wanda kowanne alkali da suke ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Abdullahi Shehu kenan, dan wasan Najeriya wanda kana na Kano Pillars, shi ma ya ce gidansa ne, dole zai kalli wannan wasa, wanda kai tsaye kamar da kuke kallon sa ya zo wannan fili, wanda a gabansa za a kwaranye wannan wasa. Alƙali da tsakiya da su fafata dan turmi na biyu. Alhaji Musa na Garba maganin babba sa sabon garin Gobir.
Gwamnan jihar Sokoto da
Yawa, kula kula. Bagon Zayyanu daga ɓangaren Gwaranye, ƙaramar hukumar Silame, sai Alasan daga ɓangaren Goranye, wanda ake fafata wannan wasa a nan yammacin yau. Bala Batir, shugaban leburori Birnin Magaji, saƙon ga fata alheri ya shigo. Jamilu Sosa, Birnin Magaji. Abban Hanif da Hanifa, dan mutanen Saminaka, Saminu Je Umar, duka sakonnin ku da fata ya shigo. Mani saƙon garkocin do yana kallon wasa kamar inda Junior Ramadan shi ma yake kallon wannan wasa a halin yanzu kai tsaye da muke tare da ku. Bagon Zayyanu, wato Bagon Zayyanu dan dan ne wanda baya kawo farmaki kwata-kwata, sai dai idan ka taso ya farmaki, wanda na ga Alasan ya mai da hankalinsa wuri guda. Bagon Zayyanu, Alasan, Alasan Bagon Zayyanu, Alasan Bagon Zayyanu a dambar turmi na biyu. Bagon Zayyanu na jaye farmaki. Bagon Zayyanu, Alasan, Alasan Bagon Shagon 'Yan Sanda, Alasan Bagon Shagon 'Yan Sanda, Bagon Zayyanu shan kuna makwado a wannan wasa. Alasan, Alasan yana Alasan shi ne hannun hagu mai kallo, gajeren wando ruwan ganye, wanda wannan haɗuwa an taɓa haɗuwa nan guda 12 a rayuwarsu, wanda Bago Zayyanu shi ne ke kan gaba da kisa huɗu, wanda Alasan ke da kisa biyu a faɗan kowanne. Alasan Bago Zayyanu, Alasan, kowa da kowa ya nutsu ya mai da hankalinsu guri guda yana ganin wannan wasa mai ɗimbin tarihi. Wannan Mamman na Sanyin na ya fafata fili a wannan, ya fafata wasa a wannan fili da kuke gani. Haka shi ma Shandan Guramada ya fafata wasa a wannan fili wanda kowane ke neman ya kafa tarihi. Alasan, Alasan, Alasan ya ƙi tashi, Bago Zayyanu ya ƙi tashi. Silame, Gwaranye, sai kun yi haƙuri da ni. Gwaranyo, Silame, ƙaramar hukumar mulki ta Silame da Gwaranyo a wannan wasa da ake fafatawa na cin mota na mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ali, Alhaji Babangida a saba a bari, Alhaji Dahir mai kemis unguwar Gayu Sahara, Alhaji Ɗanlami ofisa keke na mutanen Atiku, duka suna tare da ni a yanzu. Alhaji da suke ce a ji a sha ruwa a dawo, wanda kowanne a wannan wasa wanda za mu kewaya mu gani. Mai horarwa Sani Gidan Ɗan Kande.
Na rantse da Allah kada ka sake
Alhassan Bago Shagon 'Yan Sanda ya zo wajen mai horarwa, wanda a halin yanzu wannan masu kallo, wanda kowanne wanda yana karanta masa na kada ya tashi a wannan wasa. Kamar da kuke gani, wannan gida ya yi cikan dango, wanda a halin yanzu za a koma dan turmi na ƙarshe. Idan ba ta yi kisa ba, za a sa a ɗage wannan wasa, wanda kowannensu ya canja salon wasansa. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye muke kawo muku wannan wasa a na yaso babban lamba. Alƙali ɗan tsakiya daga wannan wasa ya ce saura turmi guda, round guda ji tura wannan wasa da ake fafata a nan jihar Sokoto, wanda shine wannan haɗuwa tasu ta 12, wanda akwai kisa guda huɗu akan Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda mai sanye da mara ruwan ganye, Musa na Garba maganin babban sa Sabon Garin Gobir, Alhaji Baba Gida Saba a bari, Abdullahi Chasu mai kamfanin robobi da zannuwan gado da Samira bakin tashar Na'ama Birnin Magaji, Bala Batir shugaban leburori Birnin Magaji, saƙon na fata alheri ya shigo. Abdullahi Niga Birnin Magaji, saƙon na fata alheri ya shigo. Wannan wasa da ake fafata da mutum na uku, wanda nake tare da ku kai tsaye a nan yaso babban lamba. Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda ya dakata da dabbar da yake na farmaki, inda dama na gaya muku salon damban.
Minti ɗaya tafi. Minti ɗaya tafi.
Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda ya tsare gida. Farmaki mai kyau, wato niyya da fasawa. Alasan, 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 Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda ya sa kari a gaba, wanda kowanne ne ma yake. Bago Zayyanu yana awon shiga farmaki, wanda ya auna shigan nan ya ga cewa akwai matsala, ya da daga baya tsaya. Hankalin kowa, mai horarwa Sani Gidan Naka da hankalinsa yana kan wannan wasa, wanda a yanzu idan miliyan 1 ne aljihunsa ka sare ba zai iya sani ba. Haka dan kwata wanda ke wakiltar ƙungiyar dambe ta Silame, wanda shi ma haka take halinsa a wannan wasa. Alasan, Alasan, Alasan ya tsare gida. Baban Abdul da Khalifa, Baban Abdul da Halifa, manajan mai na SKG Sokoto. Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda, farmaki mai kyau, rataya, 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 ya tunzura shi, ya tunzura shi. Wato kowanne dai a wannan wasa wanda kowanne ke cin daɗinsa, wanda sai da gidan hankali kowa tashi. Lokaci, lokaci. Aminu, lokaci ya cika. Ta Kwasara kenan da za su fafata nan da shi da Dogon Messi. Dogon Dogo Mai Takwasara. Dogon Dogo. 5:57 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da gudan da gamu sai zan karɓa yanzu.
Kariya Allah ya kare haɗuwa ya kayan tare mori muni, Allah ya kawo ta cikin saka saka a zagaya. To, mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Yau da ka biya tiket ka zo kallon dambe. Akwai damben mota tana girma gwamnan jihar Sokoto tsakanin Bahagon Zayyanu daga gurin wada.
Karfe 5:57 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan SO babban lamba dan ba ne tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara, hannun hagu mai kallo, Abdullahi Chasu.
Wannan dambe ba sabo.
Abdullahi Chasu mai kamfanin robobi da atamfa, mai Sabira Birnin Magaji, tasha na Abba Birnin Magaji. Shagon gaba ta alkhairi ya shigo ci, Allah ya sa wasa lafiya, tashi lafiya. Baban Abdul da Halifa, Dogon Messi, Dogon Messi, Dogon Dogo Mai Takwasara, Dogon Dogo, Dogon Dogo, Dogon Dogo Mai Takwasara. Dogon Messi ya masa dukan sakwara dan Lagos, wanda Dogon Messi ya nuna kwarewa, ya kuma nuna iyawa a wannan wasa, wanda ya mamaye fili yau da ya samu nasara, ya ɗora shi ga mota. Wannan babban dama ce. Ke ihu take wasa na dogo ya samu nasara akan Dogon Dogo Mai Takwasara. Kasa saboda Dogon Messi kenan ke caskan kudadensa bayan ya yi bakin aiki. Da minti 9 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na SO babban lamba. Dan ba ne za a fafata tsakanin Zazu na ɗan Alin Bata Isarka, Mani Shagon Garkocin Do, hannun hagu mai kallo, gajeren wando baki, Abdullahi Chasu mai kamfanin robobi da zannuwan gado da Samiru bakin tashar na Abba Birnin Magaji. Saƙonka da fata alheri ya shigo. Farmaki mai kyau, Madu, Madu, Manu Shagon Garkocin Do, Zazu, Zazu, Zazu na karanta hannunsa. Farmaki mai kyau, Zazu, Zazu, Manu Shagon Garkocin Do, ana ɗauki ba daɗi. Manu, Zazu, Junior Garkocin Do yana bugawarsa. Bala Batiri shugabannin Zazu, Zazu na ɗan Alimbata ya sarka, ana cin kuda makwado a wannan wasa da ake fafatawa yammacin yau. Alhaji Baban Gida Saba a bari. Zazu, Zazu, Manu shagon garkocin da Manu, Zazu, Manu, Manu, Zazu, Zazu, Zazu ya karya tsaron Manu. Zazu ya karya tsaron Manu na garkocin do Manu. Zazu na ɗan Alibata Sarka ya riƙe gida, inda Junior garkocin do ya sake tsayuwa. Alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo. Farko dogon dogon autan Mamman da san ina shagon jirgi bago, shagon jirgi bago, dogon Mamman da san ina dogo, shagon jirgi bago.
Abin da za ka yi tare ka shiga kai, amma ka sani.
Ya bi shi, ya bi shi, ya ƙi ya tsaya. Hakan ta gure cire hannu. Dambe turmi na farko, bagon biyun Sama'ila shida da hula saki a kansa. Farmaki mai kyau, farmaki ya farmake shi inda ya sha giyan hannu. Cin kuda makwada wasa na tsohon ɗan dambe. Bago, bago, ana cin kuda makwado daban hagu da hagu. Farmaki mai kyau, ana cin kuda makwado. Bago, bago, kowanne ya ji kowanne. Bago biyu Sama'ila, bago biyu Sama'ila, bago Umaru.
Dogon dogo ne da fata ka zama yayi in dambe ku daina ta kuna damben dare.
Kiyada da su fafata wannan dambe turmi na biyu. Wasa tsakanin bagon biyu Sama'ila, bagon dan Umaru daga ɓangaren Guramada, wanda kowanne ya ji kowa a dambe turmi na farko. Bagon dan Umaru, bagon dan Umaru, farmaki mai kyau, ya sake shayar da shi barasa ta hannu. Bagon biyu da gwada masa tsohon dan wasa ne. Bagon biyu Sama'ila rataya.
Don ba kokowa ba ce.
Cin kuda makwado.
Akwai dambe tsakanin dogon Messi da dogon dogon.
Bago Umar, bagon biyu Sama'ila a damben turmi na biyu ana fafatawa yammacin yau. So bago biyu yana zolaya bagon biyu.
Ya na kwanta kaya kai shagon jini ne na wani hannu ga hina yana da hannu ne. Ha? Haka za a haya abu ka aiha.
Bagon biyu Sama'ila.
Mutum ya gama sai aiki. Bahagon biyu, bahagon Umaru. Bahagon
Bagon biyu Sama'ila.
Bahagon biyu, bahagon Umaru.
Kowanne ya gaji.
Tun turmin farko an ka zo na biyu, kowa ya ji hannun kowa. Wannan turmin na uku sai a hankali a tsaya a yi gaba ɗaya da raba faɗuwa ya haɗe huta.
Bago biyu Sama'ila.
Sama'ila, bahagon Umaru.
Bago Umar daga ɓangaren Guramada.
Bahagon Umaru, bahagon biyu.
Bago biyu ya sharmace shi, ya sake shayar da shi giya hannu, ya rasa wannan dama dama.
Bahagon biyu, bahagon Umaru.
Bago Umar, bagon biyu Sama'ila. Bago biyu Sama'ila, bago biyu, bago Umaru. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa. Bago biyu, bago Umaru, bago biyu, bago biyu ya dawo sama da ƙasa, ya karya tsaronsa. Sun guda makwado a wannan wasa. Bago biyu, bago biyu, bago biyu Sama'ila, an rugutsube, an sagale. Alƙali da tsakiya ya raba wannan fafatawa.
Dogon Messi, dogon dogo ya yi.